أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. I seek the protection and guidance of Allah against the incitement of Satan the rejected. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord and the sustainer of the universe. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa kuma mai komi, wanda ya ƙaga halittu a lokacin da babu halittu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, wanda ya zo mana da Alkur'ani mai girma, domin shi wannan Alkur'ani ya kasance shari'a ga dukkan al'umma baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, ina muna gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abokan zaman mu Kiristoci, kuma na gaishe ku da wassalamu ala man ittaba alhuda, amince Allah ya tabbata ga duk wanda ya bi shari'ar Allah. To masha Allahu, kamar yadda kuka gani dai, mun tattauna maudu'i da dama wato game da Annabi Isa alaihi salam, wanda Kiristoci ke kira Yesu Almasihu, wanda ake kira Jesus da Turanci, wanda Allah ya aika shi zuwa ga Bani Isra'ila. Mun kawo hujjoji na nuna kaɗaita Ubangiji, cewa ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah Maɗaukakin Sarki, kuma dukkan annabawan Allah sun yi kira ga bautar Allah Maɗaukakin Sarki, ba wani annabin da ya yi kira ga a bauta masa. We have presented enough evidences in the light of the scriptures, both the Bible and the glorious Quran, and even in the light of common sense, to show that there is only one God in heaven, and that God Almighty is in control of the universe, and He is the only one that deserves to be served and worshipped, and that all the prophets of the Almighty God, right from Adam to Jesus and finally to Prophet Muhammad, proclaim the existence and the unity of the Almighty God, and they invited their respective people to serve and worship only one God. And none of them had ever claimed divinity to himself. None of them had ever equalized himself with God. None of them had ever, ever called any other person to serve or worship him. Ba ɗaya daga cikinsu wanda ya yi kira a bauta ba wani Allah wanda ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Ba wani wanda ya yi kira da a bauta masa ko a haɗa shi da Ubangiji duk cikin annabawan Allah. Mun kawo hujjoji da dama a cikin Bible, kuma daga cikin bayananmu da muka yi a cikin kasusuwa ɗin da muka yi a tun daga kaset na farko har zuwa na 13 da muka yi jiya, mun tabbatar ma Kiristoci cewa wannan mutum da Kiristoci ke yawo suna nuna ma almajiransu da mabiyansu cewa hoton Yesu Almasihu ne. To mun nuna musu wannan ba shi ne Yesu Almasihu ba, wannan ba shi ne Isa alaihi salam ba, wannan ba kuma shi ne wanda ake ce ma Jesus ba, wato Isa alaihi salam ko kuma Yesu Almasihu. Kuma mun yi challenge ɗinsu da su kawo mana wato hujja wanda ya ɗauki wannan hoto a lokacin da aka ɗauki wannan hoto, kuma menene sunan shi wannan cameraman, kuma a lokacin akwai technological advancement. Har yanzu babu ansa. Ku diba ku gani, wannan bawan Allah da Kiristoci ke yawo suna deceiving ɗin mutane, suna yaudarar kansu cewa shine Yesu Almasihu. This is not Jesus Christ. Wannan ba shine Yesu Almasihu ba. And we challenge the Christians to show us the cameraman that took this particular picture. Kun gani ko? Har yanzu babu ansa. Har yanzu idan kuna jin Kiristoci na haɗe ai su Yesu Almasihu ɗin da suka yarda da shi ya bambanta da Isa alaihi salam, to wannan hoto suke nuhi, ai ga hoton Yesu Almasihu. Kuma ƙarya suka yi. Mun tambaye su su kawo hujja, sun kasa kawo mana hujja ko ɗaya. Kadiba don Allah, mai hankali har zai ɗauki wannan shine wai Annabi Isa alaihi salam? Wannan tatsuniyar gizo da ƙoƙe ce. Kuma mun yi challenging ɗinsu Sun zo da wasu hotuna na mahaifiyar Yesu Almasihu, wai ita ce wannan, kuma suna nuna ma mutanensu. Duk ka ji wani Kirista ya ce ya yi maholkin Jesus ko ya yi maholkin Maryam uwar Yesu Almasihu, ko sun gansu a cikin maholki, to wa'annan hotuna da na nuna muku su ne suke gani, domin tun suna 'yan yara aka rene su, aka sa musu wannan ga tunaninsu da maholkinsu da kuma rayuwarsu, cewa su yadda lalle Maryam ce ko kuma shi Yesu Almasihu, kamar yadda muka nuna muku sauran hotuna. Yanzu ku diba, wai shi ne wannan akan cross. Don Allah ku diba ku gani, ya jama'a. Saboda haka Kiristoci, muna jira an ku, ku nuna mana wane ne ya ɗauki wannan hoton. Wannan ba hoton Yesu Almasihu ba ne, bai yi kama da Yesu Almasihu ba, bai yi kama da Isa ɗan Maryam ba, bai yi kama da Jesus ba. Ƙarya ce, tatsuniya ce. This is not the picture of Jesus. It was not the original picture of Jesus. There was no technological advancement, no cameraman at that particular point in time. So today, insha Allah, we are going to continue with our programs. Za mu ci gaba da programs ɗinmu. Kamar yadda kuka sani, mun ɗaya daga cikin hujjojin da Kiristoci ke sa suna cewa Yesu Almasihu Allah ne, mu'ujizan da Yesu Almasihu ya aikata, abubuwan ban al'ajabi, kamar tada matacce, warkar da makahi, kutare, tahiya bisa ruwa da sauran mu'izoji, kamar yadda suka zo a cikin Bible kuma sun zo a cikin Alkur'ani. Hatta waɗanda ma babu su a cikin Bible, akwai su a cikin Alkur'ani, kamar yadda muka nuna muku. One of the evidences the Christians use to stigmatize Jesus as their God is the miracles that Jesus performed in his lifetime. But like raising the dead, curing the blind, walking on the water, curing the lepers and many sicknesses, ascending to heaven, that are mentioned in their own scriptures. And some other miracles are also mentioned in the glorious Quran. And there are even many miracles in the Quran that are not recorded in the Christian Bible, which Jesus alayhi salam or Isa alayhi salam or Yesu al-Masihu performed in his lifetime. We have been able to produce a lot of evidences in the Bible that Jesus did not perform this miracle by his own power. Mun kawo hujjoji a cikin Bible cewa Yesu Almasihu bai yi wa'annan mu'izoji da ikonsa ba, that it was the power of the Almighty God that was given to him to perform the miracles. Just as God Almighty gave other prophets the power, cewa Allah ne ya bashi ikon, ba nashi bane, it was not his own authority, it was not his own power. We produce a lot of evidences from the Bible where Jesus said that he can do nothing by himself, where Jesus said that the power was given to him by the Almighty God, like the book of John chapter 5 verse 30 and the book of Matthew chapter 28, verse 18, as well as Act of the Apostles chapter 2 verse 22, where Peter said that Jesus performed the miracles by the power and the authority of the Almighty God. Mun kawo Yohana Sura 5 aya 30, mun kawo Matta Sura 28 aya 18, mun kawo Ayyukan Manzanni Sura 2 aya 22, inda waton Peter ya tabbatar da cewa lalle Yesu Almasihu ya yi wa'annan mu'izoji ne da ikon Allah, da izinin Allah, da yardar Allah, ba power ɗinsa ba ne. Kuma Yesu Almasihu mutum ne, annabin da Allah Maɗaukakin Sarki ya waton aika zuwa ga Bani Isra'ila. Sa'annan shi kai ne Jesus ya ce ba power nsa ba ne, Allah ne ya bashi ikon ya yi wa'annan. In Allah bai bashi ba, ba zai iya yin su ba. Kuma mun nuna muku cewa kahin Yesu Almasihu, we have shown to you that even before Jesus, there were other prophets and messengers that performed similar miracles and even greater miracles. Akwai annabawan da suka aikata irin waɗannan mu'izoji, hatta ma mu'izojin da suka hi na Yesu Almasihu. Babu wata mu'ijizar da Yesu Almasihu ya yi ba a samu wani annabi ya yi irin ta ba, ko wadda ta hita ko kuma kamarta a cikin annabawan da suka gabata, kamar yadda ya zo a cikin Bible da Alkur'ani. Mun nuna muku annabawa a cikin Bible waɗanda suka tada matattu. Mun nuna muku annabawa a cikin Bible waɗanda suka tafi sama, kamar Idris, Enoch kenan, da Elijah. Mun nuna muku annabawa da dama, wani ma annabin yana mace ya tada matacce, like Elisha.
In 2 King chapter 2 verses 13, 2 King chapter 13 verses 20 to 21. Sarakuna na biyu aya 13, a Sura 13 aya 20 zuwa 21. Elisha raised the dead when even he was dead. Gashi ya mutu amma ya tada matacce yana mace. Because a dead somebody was put into the grave of Elisha. Wani mataccen mutum an kasa shi cikin kabarin Elisha. When his body came into contact with the dry bones of Elisha, a lokacin da gangar jikin nan na mataccen mutum ya taɓa ƙashin Elisha, sai ya miƙe. He revived and came back to life. It's mentioned in the Bible. We have mentioned to you about Ezekiel. Mun nuna muku Ezekiel. Prophet Ezekiel. According to the book of Ezekiel chapter 37, verses 1 to 14. A Ezekiel Sura 37 aya 1 zuwa 14. God Almighty gave Ezekiel the power and the authority to raise countless number of dead bodies, and he did that, giving command for them to come back to life. Allah ya ba Ezekiel dama da iko ya tada matattun da ma ba su ƙidayuwa, waɗanda sun riga sun mutu, ƙasarsa sun bubbushe, sun rududduge. And he gave a command that they should come back to life. He commanded the wind, commanded their muscles, commanded their bones to join together. Ya ba da umarni ga ƙasarsu su haɗe, naman su ya haɗu da sauransu. Kuma ya ba da umarni ga iska ya zo ya shige su, suka tashi suka miƙe. Countless number of people waɗanda ba su ko ƙidayuwa, children of Israel, Bani Isra'ila, is mentioned in the Bible. Me yasa Kiristoci ba su magana? Why are the Christians not talking about the miracles of the past prophet before Jesus, as mentioned in their Bible? We gave you the miracle of Moses. Mun ba ku mu'izar Annabi Musa ta sanda that changed into a python, wadda ta koma macijiya. And he used the same staff to separate the fountain of water in the wilderness. Kuma ya yi amfani da sanda ya rarraba kogi, ya buɗe hanya ya wuce. We gave you all these miracles. A lot of miracles performed by Moses, even greater than the miracles of Jesus. Waɗanda ma suka wuce na Jesus ɗin, Moses. We gave you the miracles of Elisha, apart from raising the dead, curing the blind. Elisha al-Yasa'u, bayan ya tada matattu, he used his cloak, that means part of his clothes, and strike the ocean. Ya bugi teku and tekun ta buɗe. The ocean paved a way for dry land for him to pass along with Elijah. Ya ɗauki riga ta ya bugi teku, teku ta buɗe ta yi hanya suka wuce. It's mentioned in 2 Kings chapter 6 verses 6 to 8. Sarakuna na biyu Sura 6 aya 6 zuwa 8. Enoch ascended to heaven. If you say that Jesus ascended to heaven, Enoch also ascended to heaven before he without even death. In Genesis chapter 5 verse 24 and Hebrew chapter 11 verse 5. A cikin Farawa Sura 5 aya 24 da kuma Hibrawa Sura 11 aya 5. Shi ma ya tafi sama. Iliya ma ya tafi sama. Elijah also ascended to heaven without passing through the door of death. Bai mutu ba, ya tafi sama, kamar yadda Bible ɗinku ya zo da shi. It's mentioned in 2 Kings chapter 2 verses 9 to 12. Sarakuna na biyu Sura 2 aya 9 zuwa 12. Elijah ascended to heaven. Babu wata mu'ujizar da Yesu ya yi waɗanda ba a samu waɗanda suka yi ta ba, ko similar to it, ko waɗanda a kusa gare ta, ko wadda ta hita cikin annabawan da suka gabata. Amma babu wanda ya kira kai ne aka kira Allah, babu wanda mutane ne suka bauta mai as God. Sai ku Kiristoci ba ku aiki da hankalinku, kuna bauta mai Yesu. Yesu shi ya ce muku shi ya aiko kai ne? To ku nemi cassette, ku saurari cassette 1 to 13. Wannan cassette da za mu yi yanzu cassette ne number 14. Kuma mun kawo muku mu'ujizojin annabawan Allah. Ga Annabi Suleiman alaihi salam, Allah ya bashi iko akan iska. Tahiyar wata guda sai ya ta cikin yini guda. Iska ka ɗauka ta ya tahi kai shi inda ya ga dama.
Kuma Allah ya ba shi iko akan aljannu, yana manipulating ɗinsu yadda yake buƙata. He manipulated the jinns the way and manner he wishes. And a distance of about 1 month's travel, you know, he did it in a day, 24 hours. God has given him power over the wind to control the wind, to take him anywhere. The wind was his aeroplane. And he discovered the throne of the Queen of Sheba, Bilkisu ta Sheba, a distance of about 2,000 miles away from Jerusalem. Wanda nisan Sheba, Yaman, aƙalla ya kai mil 2,000. And one of his subjects brought the throne of the Queen of Sheba within the twinkling of an eye under his command and authority. Kamar yadda ya ba da umarni, ɗaya daga cikin students ɗi ne, almajirai ne, sahabbansa shi Suleiman, ƙaramin yaro, brought the thrones of Bilqis, ya kawo gadon Bilkisu within the twinkling of an eye, cikin ƙyastawar ido. Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Ni wallahi zan kawo ma gadon nan kahin ka runtsa ido, cikin ƙyastawar gira. And he brought the bed. Nan take ya kawo gadon. A mighty throne, babban gado, inside the innermost part of her room, can cikin ɗakinta. And do you know what? It did not even pass in the air, it passed underground. Underground, and it was brought and displayed before the palace of Solomon. An ka zo da gadon cikin within the twinkling of an eye. The throne of Bilqis, the queen of Sheba, was brought before Solomon in Jerusalem within the twinkling of an eye. Did Jesus perform this kind of miracle in his time? It was a boy that was not even a prophet under the authority of Solomon that did this supernatural wonders and miracle by mentioning the name of the Almighty Allah. Asma'ullahil Husna. He mentioned the name, the beautiful name of Allah, and Allah brought that throne. You know, look, many prophets perform different kind of miracles, signs and wonders. We have a lot of prophets in the Holy Quran and in the Bible that perform many miracles. I mentioned all these miracles to you. I mentioned them to you. The Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam also ascended to heaven in his lifetime, and he came back at the same time. He was the only prophet that had ever ascended to heaven and come back simultaneously. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ɗaya taɓa tahiya sama lokaci guda kuma ya dawo lokaci guda. Da rai ne da gangar jiki ne. And he made the night journey, mysterious journey, from the temple in Mecca, Kaaba, to Jerusalem. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Blessed be he that traveled with his servant, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He took his servant from the sacred mosque in Mecca to the farthest mosque in Jerusalem, you know, in order to show him some of his greater signs and wonders. And from that Jerusalem, Prophet Muhammad was lifted to heaven. And they made this night journey with, you know, in the presence of Angel Gabriel. He made the journey with Al-Buraq, a senseless animal, as I mentioned before. Na faɗa muku tahiyar manzon Allah sama da kuma mi'rajinsa da Isra'ilsa, na kawo shi. And there were other miracles performed by Prophet Muhammad, like the splitting of the moon, kamar rabuwar wata. He pointed to the moon and it splitted, and each part, you know, settled on a particular mountains under the authority and the command of Prophet Muhammad, because God gave him the power. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsage wata, ya nuna wata ya tsage ya rabu biyu, guda ya hau wanga tsibiri, guda wanga tsibiri, gaban mutanen Makka. And there was a particular tree in his masjid, in his mosque in Medina.
Akwai wani icce where he used to stand and deliver his sermon for long time, inda yake zama yana huɗuba. When Prophet Muhammad decided to change location, a lokacin da annabi ya ne ya canza location daga wurin, the tree started crying. Sai icen ya fara kuka. Crying! The whole people in Medina were hearing the sonorous voice of that particular tree. Suna jin muryar wannan ice uniformly, ko ina suna ji ne a cikin Madina. Do you know what Prophet Muhammad did? The Holy Prophet Muhammad came and embraced the tree, hold it, and kissed the tree. And talked to the tree to calm down. And the tree started calming down and stopped crying. All the Muslims are very much aware of this miracle. Go to Medina and ask. Go to any part of the Muslims world and ask the learned Muslims about this supernatural, unprecedented miracles. The Holy Prophet spoke with lifeless object. Yana magana da abubuwan da ba su da rai. Kuma wannan ice cikin masallacin Annabi yake kuka don Annabi zai canza ya koma wani wuri. Bai so Annabi ya daga daga nan, ice ya kama kuka yana braying, yana daga murya. Annabi ya lallashi ice, icen ya yi shiru. Kuma yana magana da dabbobi, lifeless object. Yana magana da su, yana magana kuma da dabbobi, animals. He spoke with animals. They were in the wilderness and their water got exhausted. Suna cikin daji, ruwansu sun ƙare. It was time for salat, no water, people were thirsty, and the Holy Prophet spread his finger like this, and water started oozing out of the finger until everyone drank to his own satisfaction as they performed ablutions. Water oozing out of the finger of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I will have time to talk specially about the 1,000 miracles of Prophet Muhammad. But of all these miracles, duk waɗannan mu'izoji da manzon Allah ya yi, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, waɗanda ya yi bayyane da waɗanda ya yi asirce, none of the Muslims will ever stigmatize him as what? A non-human being or as God or any other person other than a human being. He was a human being. But God gave him the power. Because Allah says in the Quran, وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَنْ يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. It was not possible for any prophet or messenger to come with any sign or wonder except with the permission of the Almighty God. No prophet can perform miracle without the power and the support of the Almighty God. Therefore, the Christians, you should think about all these things. All prophets were given the power to perform miracles, signs, and wonders. But let me give you another point for you to know that God gave the power to whomsoever he wishes. John the Baptist was one of the greatest prophets according to your Bible. In Matthew chapter 11, verse 11, a cikin Matta Sura 11 aya 11, Jesus said, "Verily, verily, I say unto you," haƙiƙa, haƙiƙa na gaya muku gaskiya, among all those born by women, a cikin duk waɗanda mace ta haifa, there was no any person, there is no any person greater than John the Baptist. Babu wanda ya hi Yahaya, except he that is least in the kingdom of heaven. Amma wannan na ƙarshen nan in the kingdom of heaven wanda zai zo bayana, annabin ƙarshe, is greater than John, shi ya hi John. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. But upon all these positions given to John, da matsayin da Allah ya bashi, Qur'ani ya yi bayani matsayin da Allah ya bashi a cikin suratul Ali Imran da cikin suratul Maryam, wanda zan kawo muku sunan gaba insha Allah. God has exalted him, yet John the Baptist did not perform a single miracle. Amma ba mu ji wata mu'ijizar da shi Yahaya, annabi Yahaya ya yi ba. To wannan ya nuna don bai mu'ijiza ba shi ba annabi Allah ba ne. Therefore ba wanda ke da wani ikon yin wata mu'ijiza sai da izinin Allah.
John did not perform a single miracle, but he was one of the greatest prophets sent by the Almighty God. And he was also the son of a prophet of God, the son of Zechariah. And he was also born in a miraculous way. Gashi annabi, gashi ɗan annabi, kuma an haihe shi ta hanya abin al'ajabi, because his mother, Elizabeth, was barren. She has lost all hope. She was old. His father, Zachariah, was too old to give birth to a son. He was impotent. Babansa Zakariya ya tsuha, gashinsa duk fari ne. But yet Allah gave them a son by the name John. And John was even given his name before he was born. Shi kai ne Yahayan tun kafin a haihe shi an ka zana mai suna, kuma Allah ya zana mai suna. God gave him the name. It's mentioned in the Bible, it's also mentioned in the Quran. Me za ku faɗa mana, Kiristoci? Saboda haka mu ba za ku zo ku yaudare mu wai da Yesu ya tada matacce, Yesu ya kuna cewa Yesu ya mutu bayan kwana 3 ya tashi daga kabari. To ai na kawo muku wanda ya mutu shekara 100 ya tashi. Da jaki, har da jaki. Jaki ya mutu shekara 100 ya tashi. Shi ma jakin Allah ne. I have given you the similitude of a man that died for 100 years and came back to life after that 100 years, along with his donkey. And even his donkey also came back to life after 100 years. Was that donkey the God? If you are telling us that Jesus died for 3 days and he came back to life, what about the man that died for 100 years and come back to life? What about the donkey that died for 100 years and come back to life? What about the milk, pap, that was kept for 100 years and it did not undergo any change or bitterness? It did not lose its taste. And that was the milk of this man that died for 100 years. God preserved them in a miraculous and wondrous way. That is the issue. With God, all things are possible. Matthew chapter 19, verse 26. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. God has powers over all things. Yes. And what about the people of the cave, Ashabul Kahfi, that died, that slept for 309 years? Shekara 309, kamar yadda wasu suka kawo, kuma Kur'ani ya yi bayani. Suna bacci. Su abin nan, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. They were youth that believed in their Lord and rebelled against a ferocious king that claimed to be God. Wa zidnahum huda, and we increased their guidance. They slept for 309 years under the authority of God. After that 309 years, God brought them back to life. They revived, they resuscitated, and they found that everything had been changed in that city. They found another generations after generations. After 309 years. It's mentioned in chapter 18 of the Holy Quran. And I told you other miracles of Jesus that spoke on the very day he was born. Inshallah, we are still going to elaborate on that when we start talking about the birth of Jesus in the Quran. Kun gani? Shekara 309 waɗannan suna bacci. Ashabul Kahf, the people of the cave. Allah ya tada su, suka ga komai ya canza. Generation after generation. Al'ummar da suke ciki ta riga ta shuɗe, ta wuce, wata al'umma ta daban suka isko. Bayan Allah ya tashe su, kuma mutane ne mutanen kirki, matasa. Matasa. Allah ya tada su. Kuna cewa wai Jesus ya mutu. To ma Bible ɗin ya ce ma da kun ka ce Jesus ya mutu, ba ma shi ya tada kai ne ba, Allah ya tasai. Act of the Apostle chapter 2 verse 24, Ayyukan Manzanni Sura 2 aya 24. It was God that raised him according to your Bible. Now, abin da zan faɗa a wannan kaset na 14 shine, In today's world, wannan duniya da muke ciki, don't allow yourself to be deceived by any Christian pastor or bishop in the name of miracles. Da sunan miracles, kar ku yadda a ruɗe ku. Because some people are not performing miracles but magic. Wallahi wasu ba miracle ba ne suke yi, tsahi ne suke yi. Ai Jesus gave a criteria. In Mark chapter 16 verses 17 to 18, a cikin Markus Sura 17, aya 16 zuwa aya goma sha, a cikin Markus Sura 16 aya 17 zuwa 18. Yesu ya ce, "This miracle shall follow them that believe in me." Don wanda ya yi imani da ni, to zai yi wannan mu'ujiza. He will cast out demons in my name. Zai hitar da aljannu da sunana. He will cure sicknesses in my name. Zai warkar da marasa lafiya in my name, da sunana. He will take poison. Zai ɗauki guba ya sha in my name and it will not harm him. Da sunana kuma ba za ta cutar da shi ba. And he will take poisonous snakes. Zai ɗauki maciji mai guba mai sara and it will not harm him, kuma ba zai cutar da shi ba. To ina Kiristocin da na yi imani da Jesus? Ku taho mu gwada. Mu za mu zaɓa. Don in kun ce wai kuna hitar da aljannu, to mu ma muna hitar da aljannu ai. Ruƙiya, mun iya ruƙiya, mu yi karatu aljani ya razana, mu ce hita ya hita. Muna yin wannan, yes, we have it among the Muslim scholars. Warkar da marasa lahiya, to ku taho, da tada matacce, ku taho. Taking poison, ku taho, kamar yadda Yesu ya faɗi. Ku zo in haɗa muku guba, come to try this test given by Jesus. Mu haɗa muku guba, mu ba ku ku sha da sunan Yesu, mu gani. Ko mu kai ku inda mai maciji ku ɗauka, ko inda mai kura. Da sunan Yesu mu gani da gaske na kun yi imani da Jesus ɗin. Duk Kiristan da ya shirya ya zo in haɗa mai acid, concoctions na acid, hot concentrated tetraoxosulfuric acid, da guba kwaɗo da maciji mu haɗa mu baka ka sha da sunan Yesu mu gani. In ka yi imani da Jesus ɗin, don Jesus shi ya ba da wanga. Then Jesus said, sannan Yesu ya ce, in Matthew chapter 17 verse 20, in Matthew chapter 17, verse 20, Matta Sura 17 aya 20, Jesus said, "If you believe in me, if you have a belief that is as the weight of a grain of mustard seed, in kana da imani da ni ƙwayar zarra, you will say to that mountain," zaka ce ma wancan tsibiri dutse, "Daga daga nan, move from here, daga," and it will move, sai ya daga. And nothing is impossible with you, kuma babu abin da zai gagare ka. Ina Kiristan da ya yi imani da Jesus ya taho, ba dutsen Kwatarkwashi zan kai ku ba. No, if you believe in Jesus, come and practice this. Jesus said, if you have a faith as the weight of a grain of mustard seed, kamar ƙwayar zarra, you will say to this mountain to move, zaka ce ma tsibirin nan ya ɗaga, and it will obey you, kuma zai ɗaga. Any Christian that believe, let him come. I will not take you to Mount Kwatarkwashi or Mount Zuba ko Dutsen Zuba in Abuja. Here in Sokoto, I will, it's common stone to command it to move according to the test given by Jesus. Then in John chapter 14 verse 12, a cikin Yohana Sura 14 aya 12, Jesus said, "If you believe in me," in ka yadda da ni, in ji Jesus, "you will perform the miracles that I did." Kai ma za ka iya yin mu'ijizozin da ni. Even greater miracle, kai za ka ma yi waɗanda sun ka hinau. Tau, akwai magana biyu nan. Ya ce in ka yi imani da shi, Jesus said if you believe in him, you will perform the miracles that he did. Za ka yi irin mu'izojin da ya yi in ka yi imani da shi. And even greater, har ma waɗanda sun ka hina shi za ka iya. To wannan ya nuna Yesu ba Allah ba ne. Domin in dai har za ka iya yin, in ka yi imani da shi za ka iya yin mu'izojin da sun ka yi nasa ko irin nasa, ya nuna shi ba Allah ba ne kenan. Domin ba wanda zai iya yin abin da Allah zai yi. Babu wanda ya yi Allah. Amma Jesus gashi ya ce duk wanda ya yi imani da shi zai ma hi shi.
To, ina Kiristoci? Ku taho mu ba ku assignment. Mu tahi nan kabari ko mu tahi asibiti mu nuna muku wanda, ko mu tahi asibitin mahaukata. We go to psychiatric hospital for you to cure a mad person in our presence. Not the abracadabra that you used to do in your church with handkerchief or with your ring or with any other thing to deceive the people. Or after making some comedy with your people, later they will come and pretend as if they are sick, su zo su yi kamar ba su da lahiya. No. Saboda haka da wannan zan tsaya akan issue na miracles. Mun tattauna komi insha Allahu akan miracles na Jesus.